Tun bayan da sabon gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya hito ya ayyana tsohon gwamna a matsayin wanda ya yi hada-hada da cuwa-cuwa a kan dukiyar ta Zamfara. Shi dai sabon gwamnan na Zamfara ya ƙara da cewa tsohon gwamnan Zamfara ya yi cuwa-cuwa da dukiya ta Zamfara, inda ya ƙara da cewa tun da aka bayar da mulki bai cimma komi a gidan gwamnati ba. To tun lokacin da ya wannan raddi, shi da tsohon gwamnan na Zamfara bai ce komi ba, sai a jiya ne shi Bello Matawalle ya hito ya mayar masa da raddi akan maganganun da ya yi a kansa, inda ya ƙara da cewa ya fahimci cewa shi Dauda Lawal yana hassada sani ta yaya shi zai samu minista. Ya ƙara da cewa duk maganganun da Dauda Lawal Dare ya faɗi babu gaskiya a cikinsa, babu bai magana cewa ba su bar wani abu a gidan gwamnati ba, shaci faɗi ne kawai na shi sabon gwamnan. Ya ƙara da cewa yanzu haka shi sabon gwamnan na Zamfara yana amfani ne da kayan da su suka bari a gwamnatin tasa. To kun san Bahaushe na cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. To ga dai kaɗan daga cikin jawaban da shi tsohon gwamnan na Zamfara ya yi, wato Bello Matawalle.
Sannan abin ma bakin ciki, shi ko da aka kai mai takardun ma, saboda tsabar dakikancin Dauda ya kasa tsaya ma ya karanci ma takardun da an ka bashi. Shi idon su sun ruhe kawai hasada Bello Matawalle. Don mi Matawalle zai? Saboda na fahimci kawai shi dai hasada ce kawai, zunzurutu ta ya kai man na ya za a yi in zama minista, shi ne kawai. So Dauda, ina so faɗa ma, Matawalle minista ne. Kai baka isa ka cire Matawalle ba, kai baka isa ka sa wani ya cire Matawalle ba. Sannan komi na da lokacin shi. Allah ya yi lokacin da ka zama gwamna, Allah ya yi lokacin da Matawalle ya zama gwamna. Ina baka shawara, ka je ka fuskanci al'ummar jihar Zamfara, ka yi musu aikin da ya dace ka yi musu. Wannan waɗanda kake kwasa kuɗin al'umma kana bayarwa, ana cin zarafi na, ana cin zarafin kwamishinoni na, ana faɗin ƙareki. Yanzu gidan gwamnati babu gunga babu gidan gwamnatin da ya kai gidan gwamnatin jihar Zamfara duk arewa. Sannan tun da ni zama gwamna ban taɓa kwana gidan gwamnati ba ko so ɗaya. Amma yau Dauda, da kai da matarka, hatta zannuwan gadon da muka bari da su kaka kwana, Dauda. Sannan kayan magana ta magana, naji inda ka ce hatta gas kuka. In ma ba jahilcin ka ba Dauda, ya za a yi ma ni ina gwamna, wani gwamna ya unhan da gas kuka in unhan da ita? For your security ma is wrong, for your security is wrong kai unhwani.
Shi tsohon gwamnan na Zamfara Bello Matawalle ya ƙara bankaɗo wani asiri na shi Dauda Lawal, inda ya ƙara da cewa a mulkinsa sun ware naira biliyan 4 suka ba shi Dauda Lawal domin ya kawo taki a jihar ta Zamfara. Bayan sun ware waɗannan kuɗaɗe suka ba shi domin ya kawo taki, bai kawo wannan taki ba, inda ya ƙara da cewa idan ma sun yi cuwa-cuwa a mulkin nasa, to da sa hannunsa, tunda ko shi an ware wasu maƙudan kuɗi a bashi domin ya kawo ya samu ci gaba a jihar, bai kawo ba. To ga dai kaɗan daga cikin jawaban da shi tsohon gwamna na Zamfara Bello Matawalle ya yi dangane da kuɗin da suka ware suka ba shi Dauda Lawal domin ya kawo taki a jihar Zamfara. Yadda dai kuma ta Awa 24 Kannywood TV, idan yau zuwan ka ne na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share.
Wannan kamfani Crown, gashi ka dibe shi zakyau. Nawa ka ga aka rubuta kuɗi?
Gashi ana nuna kamar biliyan 4 da wani abu da kuma shi wannan.
Suna wani kamfani ne?
Gashi dai a rubuce an sa Crown Digital Solution.
To sai ku ta ku diba wake da Crown Digital Solution na Dauda Lawal Dare ne. Ina gamna ya kawo man cewa yana da taki ƙasa, zai kawo mana taki, in ba shi takarda ya kawo taki, sai ya kawo gabaki ɗaya na biliyan 4 mu biya kuɗi. Ya rubuto takarda, ka gane ta nan. Na ga ɗan jiha ne, mutane da yawa sun yi applying in basu na ƙiya. Bayan wata 7 Dauda bai kawo taki ba. Sai ni ce to shikenan, in ba ka iya kawowa yanzu, kana iya kawo mana koda tirela 120? Ya ce zai kawo. Ni ce to ka rubuto ka kawo. Kaga takarda nan da aka rubuto, kaga ni ba da approval da sunan kamfanin shi a kawo tirela 120. Tirela 10 da ya kawo, ku je ku tambaya za ka da muka ba. Wallahi tallahi duka ba taki ba ne, tsakuwa ce aka garwaya da chemical, wallahi. To kaji babban ainihin abin da ya shiga tsakanin da Dauda.
A ɗayan gefen kuma, mawaƙan Arewa sun yi gangami sun je gidan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, domin su barranta kansu da kalaman da shi mawaƙin ya yi, Dauda Kahutu Rarara, inda suka ƙara da cewa babu sa hannunsu ko kuma goyon bayansu kan kalaman da shi Dauda Kahutu Rarara akan tsohon gwamnatin Baba Buhari. Sun ƙara da cewa suna ba mai tsohon shugaban ƙasar Najeriya haƙuri akan kalaman da ɗaya daga cikinsu ya yi, wato Dauda Kahutu Rarara, inda suka ƙara da cewa babu sa hannunsu ko kuma ƙafarsu a cikin waɗannan kalaman da shi Dauda Kahutu Rarara ya kawai dai ya yanke shawarar sana kila da wasu muƙarrabansa ko kuma yaran shagonsa. A ɗayan gefen kuma, jarumin nan wanda ya fito a cikin shirin Izzar So, wanda aka fi sani da MD, ya hito ya ƙalubalance su mawaƙan na arewacin Najeriya wanda suka barranta kansu da shi Dauda Kahutu Rarara. Ta shi ma ga jawaban da ya yi domin tabbatar da gaskiyar shi Dauda Kahutu Rarara. Kada dai ku manta, idan yau ne zuwanka na farko, to ka daure ka mana subscribing, ka mana share a tashar mu mai farin jini, Awa 24 Kannywood TV. Mun gode.
Da farko dai zan ƙalubalanci wasu mutane da suka fito suka ce sun barranta kansu da shi. Ni abin da na ɗauka cewa idan ana tafiya ta amana, yau idan Rara ya saka ƙafar shi a wuta, za su bi shi. Ba don komai ba, saboda idan aka ce waye allon rantsuwarsu, wasu daga ciki za su ce shi ne. An samu lokaci lokaci, ko in ce lokaci zuwa lokaci, kuna tafiyan nan tare yayin daɗi ke. Ta yaya idan aka ce an shiga wahala ba za a shiga da ku? Ka ƙaddara cewa ni ne ake tafiya a ji daɗi da ni. Yau sai aka shiga wahala sai na zame. Dan Allah ya sunana? Butulu kawai. So, maganganun suna da yawa, amma zan yi su a taƙaice. Da yawa mutane suna cewa Rara ya yi butulci akan Buhari da sauransu. Zan yi magana still akan ƙungiya. Lokacin da Rara ya je tafiyar Buhari, ƙungiya ta tura shi? Ina buƙatar amsa. Abu na biyu, yanzu da ya je ya barranta kanshi da tafiyar Buhari, da sunan ƙungiya ya je? Ko ko a lokacin da yake wannan abin ƙungiya ta tsaya mai, ko ko akwai wani makusancin ƙungiya da yake a wurin, bare ma ya ce an yi magana da yawun shi, ko kuma an ci mai baya, an ari bakin shi an ci masa albasa? Daga sama har ƙasa, me yasa 'yan siyasar da ka sani tun da su ne suke juyawa ba sa so su faɗi? Matakin da Rara yake kai yanzu, idan kai ne kake kan shi ba za ka so ka faɗi. Ka ƙaddara ni gwamna ne, ni Abubakar gwamna ne, Rara na yi min waƙa. Sai aka zo aka yi rashin sa'a na faɗi. Rara ne ya faɗi? Me yasa Allah ya mai baki? Dan ya ci abinci. Idan aka yi rashin sa'a, ko kuma idan Allah bai so ba, sai ya yi shi kurma. Idan ya halicce sa a kurma, an huta ko ba huta ba? Sannan rigar da Rara ya sa a yanzu mutane da yawa su suke sata, ko kuma in ce mawaƙa da yawa. Abu na biyu, idan an kira ka mawaƙi, an
Duka duka nan muka zo ƙarshen wannan rahoto a Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwanka na farko, to ka daure ka yi subscribing, ka yi share. Mun gode.